الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والثبات والدين. Baka jama'a, assalamu alaikum. To muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, sannan a irin wannan rana ta Litinin kamar yadda aka saba. A yau muna 27 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda yake ya daidai da 27 ga watan shidda a bisa lissafin kalanda ta Nasariya 2022. Sannan wannan shine darasinmu na 19, 21 kenan, da iko na Allah da kudura ta Allah. Za mu tashi akan hadisi na 154 insha Allah. Allah mana mawafika, Allah mana jagoranci. Kamar yadda malamai suke tattara mana hadisi, ala ayi halin ba za mu mance ba da ƙoƙarin da suke mana da kuma irin amanarsu. Domin inda mutanen nan ba su da amana, to da abin da suka rubuta da an yi watsi da shi. Amana ce da riƙe gaskiya ya sanya su har ila yanzu kaga ana bibiyar abin da suka rubuta. Dan da mutane ne makaryata, to ko shakka babu da tuni amince da zancen su. To amma riƙewar gaskiya ya kawo matsayin abin da suka rubuta shekaru wani kusan dubu, wani dubu da yanka. Amma kaga har ila yanzu idan ana karanta sai ka gani kamar a yanzu ne manzo Allah yake ba da labarin abu. To wannan gaskiya ke. To yadda suke wani gaskiyar nan, mu ma haka ake so mu zama masu gaskiya. Idan ka ji an ce mutanen kirki, to kai ma ana so ka zama mutumin kirki. Idan ka ji an ce wani mutumin ƙwarai ne, to ana so kai ma da ake gaya ma ka zama mutumin ƙwarai. Shi yasa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mana magana dangane da muhimmanci na gaskiya. Sai ya ce alaikum bisidiq fa inna sidika yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazilu ar-rajulu yatahara sidika kutaba inda lahi siddiqa, har sai an rubuta mutum mai gaskiya a gurin Allah. To idan aka rubuta ka mai gaskiya a gurin Allah, ba za a shafe ba, kana na mai gaskiya har abadan abada. To kar mu mance akasin haka kuma ƙarya. Ƙarya ita ce akasin haka. Idan aka rubuta ka a diwaninka cewa kai makaryaci ne, to wannan ma ba za a shafe har abada. Duk irin hanyar da za ka baka zan kana cikin masu gaskiya. Idan kana cikin masu gaskiya, to insha Allah za ta zo gobe alkiyama a cikin masu gaskiya. Wani yaro ƙarami ɗan shekara 9 ko ɗan shekara 10, a dalilin riko da gaskiya da yi sai da ya zama to mutum 10 ya musulunta ko sama da 10 ma. Yaro ne aka sai ɗan ƙarami bai wuce shekara 10 ba ko shekara 9. Sai ga waɗansu dattijawa manya masu ƙarfi za su fita fatauci. Sai mahaifiyar ta ce mai wane? Ya ce na'am. Zan tura ka kai ma ka fita nema, zan ba ka kuɗi mai yawa, dai ina so ka gogu ne ka saba da wahala, ba dan ban da kuɗi ba, ina da kuɗi, amma ina so in baka kai ma ka gogu ka sha wahala ka ƙware.